Masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da ni Aliyu Isa Bature a cikin shirin Lokacinka Alƙalinka. Shiri ne da yake bawa al'umma dama domin faɗin ra'ayinsu ko kuma abin da yake a cikin ransu. A yau shirin namu ya samu baƙo na musamman wanda shahararren ɗan siyasa ne kuma sananne musamman a shiyyar Funtuwa. Ranka ya daɗe, barka da zuwa a cikin wannan shiri na Lokacinka Alƙalinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Honorable Engineer Babangida Mai Nasara. Ni mutumin Kankara ne.
Na'am. Honorable, barka da zuwa. To, ranka ya daɗe, duba da cewa gashi yanzu lokaci ne na zaɓe, ko kuma zan ce mun tunkaro kakar zaɓe na shekara 2027 mai tunkaro mu. A ranka ya daɗe, ya kake ganin wannan al'amura, duba da cewa jam'iyyu da dama sun gudanar da zaɓen fitar da gwani, wasu kuma sun gudanar da zaɓen ta hanyar sasanci? Me kake tunanin wannan al'amura, ko kuma wane irin abu za ka faɗa daga ciki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya kuma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon cika alƙawari na halartar wannan babban gidan talabishin. Na gode da wannan girmamawa da aka yi mani. In baka manta ba, kwana biyu muna ta waya, na ce bani gari, amma in na zo insha Allahu zan zo in sa albarka. Allah ya albarkace shi, kuma manufa na taimakon al'umma na wayar da kan mutane akan kyakkyawan shugabanci a Najeriya da kuma jihar Katsina gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya ida ni kuma Allah ya sa albarka a ciki. Alhamdulillahi, kamar yadda na faɗi, sunana Injiniya Honorable Mai Nasara Kankara. Malam Aliyu, gaskiya ne kakar zaɓe ta zo. In ka buɗe gidajen rediyo da TV da social media, duk dai maganar zaɓe ce. Saboda mutane sun ƙagu su ga wane irin canji ne za a yi na zubin shugabannin da za su mulke su. Dan ko ba komai dai ana so abubuwa a canza, wanda yake ganin bai jin daɗi, ƙila aka yi canjin nan za a gyara, za a samu gyara insha Allahu.
Wannan gaskiya ne.
Ba da bayan haka, ni ɗan jam'iyyar APC ne.
Masha Allah.
Amma zan ma kaina adalci, ɗan jam'iyyar PDP, ADC, NDC, sauran jam'iyyu an yi nisa wajen zaɓen hidda gwani. Wanda kusan ni dai jam'iyya ta wadda nake APC, an yi zaɓen hidda gwani a musamman tsarin consensus da aka yi. Ni ma kamar yadda ka sani na yi takara ɗaya, na yi biyu, bana kuma na ƙara ta uku, ban gajiya ba.
Masha Allah.
Na kai takarda, na yi tarurruka, na nuna ina da buƙata, ina da sha'awa. Amma alhamdulillahi, cikin ikon Ubangiji an haɗu a consensus. Akwai shi Honorable Muntari Ɗandutse, sanatan Funtua Zone, da shi Honorable Hamza Sule Faskari, tsohon commissioner environment, su ne wanda suka nuna sha'awar su ta takarar sanata Funtua Zone.
A shiyyar Funtuwa Masha Allah.
A shirya Funtuwa. Mu kuma da ni da sauran mutane mun nuna sha'awar mu za mu yi takara Kankara Faskari Sabuwa tare da shi Dalhatu Tafoki, wanda shi ne ɗan majalisar tarayya mai ci yanzu. Mun nuna sha'awar mu, a tunanin mu za a zauna a wannan a ga yanda za a yi. To kafin wannan lokacin can su sai aka samu maslaha, sai Honorable Hamza Faskari, kamar yadda na gaya ma, shi kuma sai dai magabata suka tsaya suka duba cewa ya yi haƙuri ya zo ya anshi takarar majalisar tarayya.
Na fahimta.
Kaga mu takararmu, kaga kamaki ɗaya ma kaga mu ba mu samu damar yin wannan takarar ba.
Gaskiya ne, duba da yadda manya suka shiga cikin lamarin.
Eh, haka. To kaga mu ma shi ya sanya a haka dai, kuma daga baya dai mu mun bi abin da su magabata suka yanke, muka yi haƙuri, kuma insha Allahu za mu kama ma shi Honorable Hamza Faskari. Saboda mun yarda yana da tausayi. Insha Allah ma ƙudurorinmu da muke da shi na alheri da muke so, insha Allah mun samu dama mu ba da gudunmuwa. To tsakanin da Allah mun fahimci juna da shi, ya gayyace mu, an mun samu fahimtar juna. Kamar yadda na ce maka, mun yi biyayya ga tsarin da Yawwa ma haka Eh.
Tunda kujera guda kuka nema tare da shi kenan. Gaskiya ne.
So saura kuma su ma kamar na ADC ne, su ma sun fara, ana ci gaba da yi. Tare da cewa context ne.
Nema ne, competition ne, gasa ce. To dole ko ya aka yi wani sai ya nuna rashin jin daɗin shi.
Gaskiya ne.
Akwai matsaltsalu kala kala, kowa ya ji dai bai ji daɗi ba. To amma tunda ni ɗan jam'iyyar APC ne, ni na da tsari ne na shugabanci na magabata, duk abin da suka yanke, to mu mun yarda dai Allah ke yi, mun ban ma Allah, kuma mun bi tsarin da suka ɗora mu. Ubangiji Allah ya sanya hakan ya zamanto alheri. Haka nake ma mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, shi ma an zaɓe shi, kamar in ce shi ma ya lashe zaɓen fidda gwani. Sauran sanatoci da sauran 'yan majalisu wanda suka samu damar komawa da sabbi da suka zo, duka na jam'iyyar APC nan gabaki ɗayansu, ni ma ina amfani da wannan dama in masu fatan alheri kuma in masu addu'a Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Saura kuma waɗanda ba su samu nasara ba, waɗanda suna kai aka ba su haƙuri suka haƙura kuma suka zauna ba su bar jam'iyyar ba, to muna musu addu'a Allah ya ba da wata mahita, kuma su yi haƙuri su zo su kama don ci gaban ita wannan jam'iyya tamu, jam'iyyar APC mai albarka. A taƙaice.
Ranka shi daɗe, bayan amsa tambayoyina da kai, a duba da irin gudunmawar da jam'iyyar APC ta yi na ɓangarorruka da dama a ƙasa baki ɗaya, da duba da kuma ɓangaren jihar Katsina. To ranka ya daɗe, ga shi al'amura yanzu suna ta tunkarowa na shi wannan zaɓe na shekara 2027. Mutane da dama na ganin watakan APC za ta shiga wani yaƙi na musamman wanda ba ƙaramin abu ba ne ba yanzu jam'iyyar APC wanda ta tunkara. To kamar wane shawarwari ko kuma wasu mahanga, wasu abubuwa ne kake da su a shawarce, ko kuma kake ganin idan an bi su za a kauce ma faɗawa daga cikin abin da ake tunani? Tunda yanzu in kai la'akari cewa tsakani da Allah ta ɓangaren da dama jama'a na nan suna kowace jam'iyya ita burinta ta samu mulki. Kuma kai da kanka ka gabatar da cewa competition ne, abu ne wanda nema ne kowa yake yi.
Nema ne.
Kuma duk wanda ya zo burin shi shi zai samu. To kuma APC nan
Ga shi ita kuma jam'iyya, ga ita kuma jam'iyya take da mulki.
Ta kuma ita ke da mulki.
Eh, gaskiya ne.
To yanzu me zaka ce a nan ɓangaren?
To na farko dai abin da zan ce dai, ita jam'iyyar APC kamar yadda na sani na shaida maka cewa na farko dai mai girma gwamna ya ce duk waɗanda suka samu nasara su je a lallashi mutane, a ba su magana. Kada a zauna a maraya, a yi kwance da sirdi, an baka dama, an baka consensus, ko kana da uwa a gindin, ko kana da kaza, ko kuma ka ga kamar ƙoƙarin ka ne. A'a, a je ƙauye lungu da saƙo. Ai jam'iyyar nan muna yawan gaya mutane, ai jam'iyyar nan ta talakawa ce.
Gaskiya ne.
Talaka ne ya zaɓi jam'iyyar APC.
Gaskiya ne.
Na sha faɗi a cikin maganganun da nake yi, in an samu matsaloli mutanen ne. To tunda yanzu an gauraye, an sirka, an caccanza da sauransu, dama ɗan mutum ɗan tara yake bai cika goma ba.
Gaskiya ne.
To a je dai a ba su haƙuri kamar yadda mai girma gwamnati, kuma a nemi haɗin kansu, kuma waɗanda aka kada ko kuma waɗanda ba a ba su dama ba, to su kalli Allah, su kalli matsalar al'umma, su kalli matsalar jam'iyyar.
Gaskiya ne.
Wannan wato mai girma gwamna a ayyuka da ya faro a cikin shekara 4n nan, tare da cewa ina yarda cewa ai dole ba a rasa challenges, ƙalubale.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Dole, shine gaskiyar magana. Amma irin ayyuka da ake yi na raya ƙasa, na taimakon al'umma, ba matasa dama, inganta ilimi, abubuwa gashi nan kala-kala. Tsakanin da Allah, duk wanda ya san, duk wanda ke san da gaske yake tsakanin shi da Allah, ya san mai girma gwamna Malam Dikko Umar yana ƙoƙari, ya yi ƙoƙari ma yana cikin. To in aka samu dama aka haɗa kai, to zai ba da dama abubuwan alhairan da aka fara shinhiɗawa. To in Allah ya sa aka dawo mulkin, to insha Allah za a samu damar aiwatar da su yanda duk wasu matsaloli ma da ake tunani, insha Allahu Allah zai kawo mana mahita a samu sauƙi.
Ai duba da cikin bayananka, kusan yadda aka gudanar da shi zaɓen fidda gwanin a jihar Katsina, al'umma na ganin cewa PC Ta yi bakin ƙoƙari, wani ɓangaren ba ma wani alamun ƙorafi ko wani a ce ƙalubale, wani ɓangaren kuma suna ganin su ta ya kamar su su ce sun bauta ma jam'iyya, sun yi abu kaza, amma kuma dama ta kubce musu. Wasu sai kaga sun yarda sasanci, wasu daga baya sun zo sun bijire, wasu kuma an zige su, eh, duk komai na faruwa ai.
sun ɓalle, sun fito wata jam'iyya. To ɗan jarida, bari in gaya ma wani abu. Yanzu kamar ni da na fito daga mazaɓar Kankara Faskari Sabuwa. Na fara takara ta majalisar tarayya tun 2019. Na ji jikin akwati a Kankara Faskari Sabuwa. Kuma ba kamar yadda mutane suke kallo, a'a, ka hito a san ka. Tsakanin da Allah, ni na yi takara ƙauye ƙauye, lungu lungu, akwati akwati.
Masha Allah.
Ba kusa inda ban leƙa ba.
Gaskiya ne.
Kuma na san nauyina. Na ga abubuwan da suka faru. Na dawo na yi takara a jam'iyyar PDP 2023, na faɗi a primary election. Kuma na ga dalili, ko mutane sun ga dalili da ya sanya muka faɗi, mun kuma mu Allah. Malam Dikko Jobe, wannan tahiya tasu ta ba mu sha'awa, muka yarda cewa insha Allahu ya kamata mu zo mu kama musu don su cimma gurin su na taimakon al'umma. Muka dawo kuma muna yi. To yanzu shi na kai wanda ba yau fara siyasan nan ba. Wannan consensus ɗin da aka ba shi, da aka ce ya yi haƙuri, wannan tsarin irin shi ya ba shi dama ya yi majalisar jiha sau ɗaya, ya ƙara ya yi ta uku, har ya zama deputy speaker. Da ƙarshe har ya zo ya yi takarar rep, ya kada wanda ke sama, wanda kuma ke sama ɗin shi ma ya bi kuma ya kama mai. Jam'iyyar PDP a lokacin muna nan ta samu nasara. Aka zo aka yi duk abin da aka yi, aka zo aka yi by election a can garin mu Kankara, wato Tsame Jino haka, ya zo kuma ya ɗare. To yanzu an zo sasancin da aka yi, shi ya ce bai yadda ba. To ba wanda zai ce mai bai daidai ba.
Gaskiya ne.
Abin da yasa na ce ba za a ce Eh, to ai yanzu shi kaga da ai an tallafa mai, an taimake shi, an ba shi dama.
dama da ita.
To amma yanzu ai kaman ya giga.
Gaskiya ne.
Ya yi ƙarfi. Waɗannan mutanen duk da suka taimake shi, suka taimaka mai, yanzu yana ganin cewa shi ma ya kai karan shi ya kai tsaiko.
To kana gani dalilin wannan ɗaukan matakin nashi ba doka ba ce ba, kuma ba wani tsari ba ne da jam'iyya ta ba kowa dama?
Ai doka ba ta hana shi, yanzu ma ya tafi jam'iyyar PDP.
Masha Allah, ya canza shiga.
To kaga ta cece ku ce ma zaka ga ya gayyato, a gayyato mutane suna zagi, ana cin mutuncin juna da sauransu. Mu a fahimtar mu, mu a tarbiyyar mu, ba daidai ba ne.
Gaskiya ne, tunda Manya sun shigo ciki.
ba ƙa'ida. Manyan da suka ce mai yayi haƙuri shine tsarin maslaha da ake cewa sulhu khairin. To tunda shi bai yarda da sulhun ba, ya ce jam'iyya ya amfani da constitution, tsarin mulki ya bashi dama ya ce wata jam'iyya. Nan zai ga da cewa, nan zai nuna, zai gane cewa shin an taimakai da can, an taimakai ko ba a taimakai ba. Yanzu zai ma kanshi aiki. To a Hausance, mu da muke tsarin da muka yarda da tsarin kuma tsarin almajirai, idan manya suka haɗu suka ce ma ka yi haƙuri, suka taimake ka yau, suka taimake ka jiya da shekaran jiya, amma wani abu ya kace a baka isa ba, ba su isa ba.
Na fahimta.
To sai a yi maka ta 'yan magana, idan yaro ya ce zai haɗu gatari,
Gaskiya ne fa, riƙe mai ƙota.
To sai a saka mashi ƙota.
Gaskiya ne.
Sai a ce mai to ga hili ga mai doki, tun da zaɓe ne za a yi.
Gaskiya ne.
Ko kuma a ce mai to inda ba a ƙasa ainihin ake gardama kokowa. Ya je ya nemi jama'a. Mu kuma musamman ni yanzu na zama stakeholder, ko ba komai a Kankara Faskari Sabuwa, tun na yi takara sau ɗaya, na yi sau biyu, na yi sau uku. Nasara kuma Allah ke ba da ta, banda jahilci. To wannan bawan Allah, su manya da suka ce, suka haɗa baki suka ce ya cancanci ya zo, ba tare da yana so ba. Takarar sanata yake so, wallahi na gaske. Takarar sanata ya nema. Aka ce dawo ya rage tsoye takarar, shi kuma aka ba shi haƙuri. Kila da ya haƙuri, kaga akwai gaba na.
Gaskiya akwai canjin da
Haka ne ko? Tunda mafi alheri kake nema.
Gaskiya ne.
Ba dole sai kujera ta
wanda kake so.
Bature na cewa elective positions. Akwai mukamai wanda ma sai su yi waɗannan.
Gaskiya ne.
Magana ce da ake so a ce mafi alheri, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To yanzu mu muna ganin Honorable Hamza Sule Faskari, tsakaninmu da Allah, daga bakin mu har zuciyarmu, ba a Funtua zone ba, Ba Ƙanƙara Faskari Sabuwa ba.
Na fahimta.
Ka je kai sampling opinion mutane, za ka ce wallahi wallahi yana da tausayi.
Gaskiya ne.
Yana taimakon al'umma. Tunda ba haka ya so ba, shi ma takarar sanata ya nema, yanzu aka bashi takarar rep. To mu duk irin ƙudurin da muke da shi, wato blueprint ko manifesto da muke so, irin ƙudurin da muka kulle shi, yanzu mun haɗa gabaki ɗaya mun bashi.
Gaskiya, a matsayin ku na 'yan takarkari kenan. Masha
Da Allah ke ce ake cewa mun bi, mun ji, mun bi, mun miƙa wuya. To an haƙurƙurtar da mu, mun haƙura, kuma za mu haɗu da wanda ya isa da wanda muka isa da shi, da magoya bayan mu. Za mu gaya musu gaskiya, za mu je mu wayar musu da kai. Wannan bawan Allah Hamza Faskari, tunda har gwamnati ta zo ta ce a zo a yi shi, stakeholders suka zo su ce a je a yi shi, to insha Allahu mu mun yadda, kuma muna kyautata zaton insha Allahu zai samu nasara, kuma zai taimaki mutane, kuma za a ce gwamma da aka yi, insha Allahu, insha Allahu, insha Allah.
To Honorable, duba da lokacin da aka ɗiban ma shirin ya zo ƙarshe, a wani kira kake da shi? Kafin kiran kuma, yana da kyau mu ji wani irin godiya ne a matsayinka na baƙo wanda ya zo sabon wurinmu da muka yi da shi kake da shi ga ita Arewa Vision TV.
To, na farko dai na gode ma Arewa Vision TV da har ta yi recognizing ɗina, wato ta yarda da cewa ina da abin da zan zo in faɗa, ta gayyato ni don a zo a taimaka a wayar da mutane kai. Na biyu kuma, ni a matsayina na ɗan jam'iyyar APC wanda na daɗe ina takarar nan, ina amfani da wannan dama in gaya ma magoya bayana da masoyana wanda suka yarda da ni, suka yarda cewa in na samu dama zan kawo canji, za mu zo mu taimake masu ƙaramin ƙarfi, wanda ba su zuwa makaranta za su je, duk wasu haƙƙoƙi da ake nemawa a gwamnatin tarayya wanda muke da ƙudurin za mu je mu neme musu. To insha Allahu wannan bawan Allah Hamza Faskari, insha Allahu a zo a goya mai baya, insha Allahu in ya samu nasara, in Allah zai riƙe amana su. Sannan kuma a matsayina na shugaban wata ƙungiya mai nasara Shura Committee for Dikko Jobe ta sake zaɓen Malam Dikko Raɗa, ƴan uwanmu da abokan arzikin muna so su zo a haɗa kai dai a ga cewa Malam Dikko da Jobe sun sake wato an zaɓe su karo na biyu. Insha Allahu akwai alheri, in Allah da Allah zai taimake mu. Muna fata kuma a ci gaba da addu'a ƴan uwa, kada a biye mutane masu cewa ai wannan ya wannan ne matsala, an yi kaza da sauransu.
Wannan ne kaza kaza.
Eh, matsalolin da muke na tsaro da abubuwa da sauransu, a koma ga Allah, a ci gaba da addu'a, Allah zai kawo mana mahita. Kuma insha Allah jagororinmu, shugabanninmu za su ci gaba da abin da ya dace gwargwadon hali. Muna musu fatan alheri, kuma ina muku fatan alheri, ina mana fatan alheri. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah zaunar da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, masu kallon mu, a duba da lokaci ya zo ƙarshe da aka ɗiban mu shirin nan, sai kuma wani makon idan Allah Ubangiji ya kai mu. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Arewa Vision TV, ku kasance da tare da ni Aliyu Isa Bature wani makon idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai mu.